Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ya ta bayyana cewa tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya rasu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.
Jama'a, labari da ɗumi, ta Allah ya ɗauki ran wannan bawan Allah da ya kashe 'yan Shi'a bila adadin. Allah ya ɗauki rayuwan shi. A duniyar nan fa, idan ka kana abu fa, kana ganin kamar irin Allah baya kallon ka ko kana yaudaran kanka ne. Da yawa suna ganin kamar ba za su mutu ba ne. Yau dai gashi yau wajen kwana nawa? Yau wajen kwana 6 da mutuwarsa. Wallahi Buhari ya mutu. Yauwa, abin da muke fata shine duk abin da ya shuka, Allah ya bashi ikon girbewa da hannun shi. Domin rayukan da ya ɗauka, mu da ba mu ce mun yafe ba, kuma ba za mu yafe ba. Dama kuma dama can mun ce akwai ranar ɗaukan fansa. To dama kai Allah ya yi, sai a can lahira za mu ɗauki fansan. Allah ya haɗa mu da kai a can. Maganan gaskiya, Buhari ya mutu. Yauwa, Allah Ubangiji ya baka ikon girba abin da ka shuka. Ai in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, wallahi in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Saboda haka jama'a, sai mu ji fatan da za ku yi mai. Mu dai fatan da muke yi shine duk rai ɗaya da ya ɗauka, Allah Ubangiji ya ninninka masifu da bala'i a kan shi. Domin wallahi mu ba mu yafe ba, amma mun ce mun yafe mun yaudari kanmu. Ni ban yafe ba. Yawwa, ba mu yafe ba kuma ba za mu yafe ba. Saura ɗayan guntu mai guntun aniya.
Sai dai Shehu Garba ya bayyana cewa rashin lafiyar tsohon shugaban ba ta yi tsanani ba kamar yadda aka rawaito. Garba Shehu, wadda ya kasance babban mataimaki na musamman kan harkokin yada labarai a lokacin gwamnatin Buhari, ya ayyana hakan ne a cikin shirin Politics Today na Channel TV. Tsohon hadimin shugaban kasan ya bayyana cewa an sallami Buhari daga asibiti. An sallami Buhari, rashin lafiyarsa bai kai yadda aka rawaito ba. Yana cikin yanayin murmurewa, kullum yana samun sauƙi har ya warke gaba ɗaya, in ji Garba Shehu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.